Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan cewa Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba tare da ya sauka ba. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka wasu rahotanni domin ka saurara ka ji irin halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin dangane da mulkin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, yanzu yanzu mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san ka san halin da ake ciki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa ba su san al'amarin da yake faruwa ba dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar da dama suna goyon bayan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana alfahari da mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, domin ya sauya mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ba kamar mulkin farar hula da aka gudanar ba a shekarun baya. Kuma a yanzu haka an samu ci gaba 100% daga lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya hau kan kujerarsa ta shugaban ƙasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka da idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Daraktan ma'aikatar Onaha mai kula da ayyukan gandarurruka, bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yana ci gaba da ziyarce-ziyarcen shi a jihar Dosso, inda a yau da safe ma ya isa a garin Bosaji da ke cikin gundumar birnin Gaware domin ganin yadda ayyukan noman ranin ke gudana. Ali Hashimu da Harisu Garba RTN Doso sun aiko mana da wannan rahoton.
Ita dai wannan tawaga a yau da safe ta je garin Bosaje. Bosaje kuma yana cikin bariki ta birnin Gaure, inda a nan wasu manoma ne wanda suka haɗa kansu a cikin ƙungiya, inda suke da gurin noman masara da kuma sarrafa ta har da ma sauran wato abubuwan abinci a wannan hilin. To wuri ne makeke wanda suka ɗauka yana da kwatankwacin eka 22. To kuma lalle an yi forage guda uku a halin yanzu da wasu gidaje na aje abinci. To sai dai wurin dai a halin yanzu ruwa bai isa ba yadda ya kamata, shi ma ne ya kawo yanzu a wurin dai ba fara aikin noman ranin ba. To a nan ne lokacin da shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya ji labari, ya ce to maza maza wannan tawaga ta je ta ga yadda al'amarin yake. To a nan dai lokacin da tawaga ta iso sun saurari su manoma da suke wannan wurin, kuma an ce za a ɗauki matakin gaggawa nan zuwa lokaci kankane ma akwai wato malalle ƙwararru wanda za su zo su ga hilin su ga yadda za a fara aikin. To za a ƙara wani foraji guda 17 a wannan wurin, kuma a kawo kayayyaki na Zamani, in ji cewar wato shi Lieutenant Colonel Bilali Gambobo, game da irin ƙoƙarin da za a yi a taimaka ma manoma da suke wannan wurin. Daga nan tawagar ta da zango ne kuma a cikin departament ta Falmey, ta fara da garin Belen da Kaina. A nan sun samu hira da manoma wanda suke wannan wuri, sannan kuma sun tahi Nana Denage da kuma Jambali. To duka inda suka je, hira da suka yi da ɗaya ce, sun sadu da su manoma, sun ji irin wato lalle matsaloli wanda suke fuskanta a halin yanzu. Duka dai matsalolin shine rashin isassan kayayyaki na aiki na zamani da kuma wato ruwa sosai. To shine kawo lalle wannan tawaga ta ce bar dare bar rana za su yi ta nazari su ga hanyoyin da za a bi a cikin ɗan lokaci kankane kasance an fara aiki a wannan wurin. Lokacin da suka kammala wannan rangadi, mun tuntuɓi shi shugaban tawaga Lieutenant Colonel Bilali Gambobo, me ya gani game da wannan rangadi da ya na kwana 2 a cikin jihar ta Doso. Ga dai amsar da bamu, sai mu saurare shi.
Wanga rangadi yana cikin rangadi da wanda shugaban kasa ya taso mu ya ce mu zo mu gani menene kuke yi, tunda ya samu labari, ya samu hotuna, ya samu rahoto na kuna nan kuna abin kirki. Population kin Bobai ta haɗa kanta duka, duka sarakai sun haɗa kansu, suna so su yi noma tunda sun tabbatar da shi kaɗai yake iya sawa a huta daga cikin ya nake yi. Ɗiyanmu a waje kullum walakanci ba irin wanda ba a gani a tele, a gida, a komi, a lokacin duk abin da kuke zuwa ku nema a can, a nan da kwai shi. In ka san meta kare kai amfani da shi, zai baka amfanin da ya huce kashin da kake sha a can. Me kuma Allah ya dora mu mujaba ce, kuma a zamanin nan gwamnati bata kama musu ba, ta ce a zo a yi duka kaga gaza takin. To yanzu kowa ya gane, yanzu ya kai da ku da kanku kuke tambayar a kama muku kuɗi. To wanga kira ne da kuka yi shi ya samu gaba ya ce mu zo mu ga gubena. Amma muka zo muka ga gubena, mu zo mu ga menene kuke iya yi, tunda da sunan mu na Onaha mu muke tattalin cooperative. Don kenan zawa za mu yi mu gani inda kuke yi, menene muke iya tsara ku, kamar inda kowa yake nan yana yi a ko ina, ya ne ake iya yi a huta har ya kai inda kowa zai iya neman abinci nashi na kanshi, zai iya ci da iyalin shi. Mu da sunan Onaha mun komo daga nesa muka komo, tunda da Onaha kin suna ne. Me tunda Allah ya ba mu babban manomi, paske mu noman faɗi ne ma muke, shi ya hi mu zama babban manomi shugaban kasa da kake ganin shi wannan. To tunda Allah ya sa Allah ya ba mu babban manomin, yanzu mu duk abin da muka gani zai hudda mu zuwa muke mu gaya mishi. Me duk abin da muka gaya mishi, wallahi cikin lokaci ɗan kaɗan, kai wani lokaci sai su plus mem, insha Allah ake samun dabi da solution. Noma amfanin kowa yake tun fil azal ma abin da Nijar ta sani noma da kiwo ne. Kenan abu guda ya musora duk wanda yake tamanin ya iya noma ya zo ya magani. Tunda faɗi bai yi, na iya, na iya, mu mun fita daga cikin wannan zance ko. Sannan mu aluna ha mun fita daga wannan zance ko an kace ka iya yi kake magani.
To wannan dai tawaga suna tare da rakiyar mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Dosso, akwai shugabanni na Sozawa, akwai har yanzu magabata na fannin bariki da kuma gargajiya na Boboi da kuma Falmey. Har yanzu akwai wato wannan ita ƙungiya ta lalle masu garuruwa wanda suke ne ma suka kirkiro wato wannan dai rangadi da aka yi, su ma suna cikin wannan tawaga, inda ko ina sun ba da bayani da gargaɗi game da al'amarin wato haɓaka noma a yankin jihar Dosso gabaki ɗaya.
Wasu daga cikin mambobin ƙungiyoyin farar hula tare da rakiyar wasu daga cikin ma'aikata na ofishin ministan kasuwanci da kuma masarrafu sun kai ziyara a kamfanoni guda uku na nan birnin Yamai da kewaye a yau ɗin nan domin gani da ido yadda ayyukan ke gudana da kuma halin da ma'aikatan ke ciki. Da farko tawagar ta isa a kamfanoni guda biyu da ake sarrafa kayayyakin roba. Daga ƙarshe kuma sun isa a kamfani da ake ginawa domin sarrafa ƙarahunan yin gini da ke a Gesal Bodi, inda zai fara aiki a watan Mayu mai zuwa. Wannan kin kuma dangance da hirar da ministan kasuwanci ya yi a nan gidan talabijin na Télé Sahel tare da abokan aikinmu, inda ya kawo zancen rage rashin aikin matasa da kuma kamfanin da ake nan za a buɗe. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
A matsayinmu na farar hula sai dai mu ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji. Abinda muka gani ga Ubangiji, abinda muka gani ya faranta mun rai. Ya kwanakin baya minister ya gayi duk abubuwan da ake gayi cikin ƙasa, kuma yanzu mu mun zo mun kuma shaida da abun da ake gayi. Mun ga kamfanoni da suke yin kayan aiki na mata na transformation kin robobi da me yake da suna su sahannai da komai duk da robobi. Kuma in kun duba kun gani kaya ne da ake aiki da su kuma.
Muke amfani da su sosai da muke kawowa da waje, jiya da waje muke kawo su, amma yau muna yin su cikin garinmu. Kenan alhamdulillah. Wa'annan kayan da ake suna kawo muna abubuwa da yawa. Kun ga yanzu ba a yaddawa, kenan récupérer ake yi. Nan ga da muke muna cikin wurin abun gan ƙarhe, ƙarafuna da ake yadda wata yanzu ba a yadda su, ake fita da su ana kaiwa su wani gari, yanzu ba a fita da su ana kaiwa su wani gari, nan ga ake aiki da su. Kuma ku duba ku gani duk aikin da ake gayi, kenan jeunesse za ta samu aiki, mutane za a aiki sosai, za mu aikin ƙasarmu. Kamar yadda kamar kina gayi, mu kama kanmu da kanmu, mu yi aiki don kanmu, don tada ƙasarmu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka ka sani dai, waɗannan ƙasashen ka san cewa sun haɗe kansu a kodayaushe wajen ganin cewa su faranta wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma a yanzu haka sun dawo sun bayyana cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake kishin Abdurrahman Tchiani to ya daina kishin Bazoum, domin kuwa a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaban ƙasa wanda mutane da yawa suke alfahari da shi a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake gudanar da mulkinsa? Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya tsare shi, Allah ya tsare mu gaba ɗayanmu. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.